Lallai babban zance, magana ta gaskiya, baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi Pi Network da kuma sauran dangogin Pi ɗin. To abubuwa dai suna ta kankama, musamman ma dangane da abin da ya shafi harka ta ainihin Satoshi. Ga kuma shi kuma kanshi ko zan iya cewa ga shi kanshi ainihin Pi yana nan yana ta ainihin ƙara fasowa. Nan ba da jimawa ba mutane za su sha mamakin labarin da zai zo. To amma a yau muna tare da ainihin chairman na Pi Network na jihar Kano, wato Abubakar Danga, inda za mu tattauna da shi dangane da ababe da suke ainihin faruwa da kuma suke shirin faruwa a cikin wannan duniya tamu ta harkan Pi da kuma ainihin makamantansu. Yanzu haka ina ganin muna tare da shi chairman. Assalamu alaikum chairman, muna tare da kai?
Eh, wa alaikum salam babana, muna tare.
To Abubakar Dangaya, jama'a?
Wallahi jama'a alhamdulillah, sai godiya.
To masha Allah, yaya harkan mining ta kowane ɓangare?
Alhamdulillah, kowane mining sai dai mu ce da Allah alhamdulillah.
To masha Allah. To zan so mu tattauna ne dangane da ababe da suke shirin faruwa ta kowane ɓangare, musamman ma yanzu duk duniya an sa ido akan maganan ko Satoshi ko Satoshi. Duk inda ka je zaka ga inda matasa 'yan harkan mining ne to suna ta jiran update daga ainihin gurarenku da ire-irenku domin ku ainihin ba su labarin abubuwa da ke ainihin faruwa.
Gaskiya ne.
To menene a ƙasa?
To alhamdulillah, kafin na ce komai akan ko, na ji ka taɓo min rabin raina.
Pi Network.
Wato Pi Network kenan. Da duk duniya ba na jin akwai wani coin da za a yi nan gaba ya samu soyayya irin ta Pi.
Na'am.
Eh, ko da mutum ya bamu abin da fa bai bamu ba, to tabbas ba za mu manta da wannan alkhairi da wannan coin saka mana ba.
To wannan gaskiya ne.
A yanzu haka shi ana kan yi mai shirye-shirye ne wadda kusan ina jin su ne final stage a yanzu da ake kai, insha Allahu rabbi.
Na Pi Network kenan.
Shine Hackathons da ake yi a yanzu.
Na'am.
Wadda ana yin sa a Silicon Valley, a Center of Innovation ta America. An yi last year 30 ga watan September aka yi launching project guda 10. A yanzu haka wanda ake ana kan rajista, kuma za a ɗau kwana 50 ana yin sa.
Masha Allah.
Zuwa an fara ina jin cikin January ɗin nan, za a gama 28 ga watan February.
Na'am.
Ending na wata na biyu kenan.
Haka.
Dukan wani kwararre a kowane fanni yake a duniya irinsa ake gayyata in team su je su ba da idean su, a yi musu testing, a yi musu jarabawa, a tantance su, sannan su fara participating akan abin da aka ɗauke su za su yi. Wannan shine halin da fa yake ciki, shi yasa mutane suka ji shiru. KYC da aka rirriƙe wa mutane ko aka daina turowa yanzu duka ana sane.
Na'am.
Matsala ce wadda da lokaci yayi, once and for all ne za a saki kowa yayi, insha Allah an wuce wurin. Da haka mutane su kwantar da hankalinsu.
Alhamdulillah.
Sun ji mun daina magana akan Pi, ba daina magana muka yi ba. Sarki yana nan yana shiryawa, in ya tashi fitowa in Allah yadda daga nan kuma kowa zai dara.
Masha Allah. Ni na fara ma dariyan kafin kowa ya dara.
So kusan magana da muka da kai jiya yi magana ne akan private key na Satoshi ko ba?
Na'am.
Wadda a yanzu shine abu mafi muhimmanci da ya kamata a dan yi bayanin sa ko da a gurguje ne. To private key wasu nambobi ne da aka kirkira da alphabet da numbers.
Na'am.
Wanda suke kunshe da bayanan kowace wallet ta mutum. Suna kunshe da dukkanin bayanan wallet ɗinka. Passphrase yana mallaka maka a MetaMask ne gaba ɗayanta. Ma'ana in kana so in ka ɗau passphrase ɗin mutum, to sai dai ka yi amfani da shi akan MetaMask. In kai downloading ɗinta, in ka saka, za ta buɗe maka wallet ɗin shi. Shi kuma private key, shi kana amfani da shi ne kamar ya zama an yi multiple wallet akan account ɗaya. Kamar yanzu ina da MetaMask ɗina, to idan Salinga ka turo min, idan na samu private key ɗinka, zan iya shiga kan MetaMask ɗina sai ne adding ɗin wannan private key ɗin naka.
To zai bani dama ne accessing ɗin MetaMask ɗinka completely, abin da yake ciki zan gan shi ne ma akan wallet ɗina.
Wato zai baka daman shiga MetaMask ina direct.
Eh, zai bani dama na shiga cikin MetaMask ɗinka ba tare da na yi amfani da passphrase ɗinka ba.
To wato kamar wani makulli ne wanda zai baka dama ka shiga, in ka shiga falon gidana, to kaga duk sauran ɗakuna ma kamar kana da makullin shigan su kenan.
Eh, sauran ɗakuna ma kamar kana da shi ne. To wannan private key ɗin shi kuna iya amfani da shi, kamar misali abokai guda biyu, ɗaya daga cikin su misali sai da wayan shi, kuma hada MetaMask ɗin shi da waye, to za idan ya ɗauko private key ɗinsa a cikin MetaMask ɗin shi kafin ya goge ta ko ya sai da wayar, to zai iya amfani da MetaMask ɗin abokinsa, sai su saka wannan private key ɗin nasa, shi ma ya dinga yin transaction kamar yadda abokin nasa zai transaction. Kawai switch ɗin account za a dinga yi daga account 1 a koma account 2 ko 3 ko 4 ko
A to yanzu kamar ma dai mata da miji a gida ma za su iya yi kenan kawai ma misali.
Eh, unlimited ne kuma shi private key ɗin. Ana amfani da ita MetaMask, ana ɗora mata account unlimited. In kun kai family, in kun kai kuku 100, za ku yi amfani da MetaMask guda ɗaya ta hanyar amfani da private key. A samu wallet ɗaya, kowa ya sa private key ɗinsa a kai, kowa zai ga asset ɗin shi, kuma kowa zai yi amfani da wallet ɗinsa cikin kwanciyar hankali. Sannan kaga wannan zai taimaka wurin samun tsaro ga wanda misali yake tunanin ko matarsa ko wani kaninsa ko ɗansa zai yi amfani, zai watsar da coins ɗin shi. Misali zai iya karɓar private key ɗin shi, ya sa wallet ɗin tasa akan MetaMask ɗin shi, shi kuma ya goge mar MetaMask ɗin akai, ta yadda duk amfani da zai zama yana ƙarƙashin control ɗinsa ne, don ganin cewa an samu control na dukiya, kamar yadda Ubangiji ya gaya mana cewa wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama farzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan mutum hankalinsa bai cika ba, Allah ya ce kada ku ba su dukiyoyinku, kuɗinsa ne, amma sai aka ce naka, saboda kai ne waliyinsa, duk abin da ya na rashin kyautawa da ita, Ubangiji kai zai fara tuhuma.
Wannan magana gado kenan ko?
Kafin shi a tuhumce shi. A ba magana gado ba ce, magana ce ta idan mutum yana bai cika hankali kuma yana da kuɗi, to yanzu dukiyar ba tasa bace, ta waliyansa ce. Ma'ana wanda haƙƙin kula da shi ike a kansa. To yanzu dukiyar Allah ya ce tasa ce, amma ya yi mu'amala da ita da adalci, shine za ta zama tasan, baya ɗauka ya dinga shi ma wulaƙanta mar ba zai watsa.
Yanzu kaga misalin da ka bamu, wannan ma zai iya faɗawa cikin wannan harkan kenan.
Me?
In mutum aka ga zai iya sayar da kayan shi gaba ɗaya kawai.
Abu ya fito a price da yawa ba, kuma misali a kaddara dan bana bakwai ne, dama yana wani dan chilling da yan mata, ana so a dan sai mota, dan yi runs, a dan yan wasu abubuwa na fita kunya, to kuma zai iya ba abin ya je ya watsar da shi da yawa. To kana iya amsar private key din shi, sai wallet ɗin ta koma kan MetaMask ɗinka, ta yadda duk abin da zai sai ya tambaye ka, ko kuma kai kaga ya dace yau ka bashi kamar dubu kaza ko dala kaza ya amfani da ita. Da haka wannan private key yana da amfani sosai. Kuma ta yadda zaka gan shi, idan mutum ya shiga cikin MetaMask ɗin shi, zai ga three lines daga sama inda mutum yake shiga ya karɓo testnet coin ɗin shi na MetaMask. To in ya shiga, yana shiga abin da suna zai ga an sa account 1. To in ya clicking da ƙasa, wani angle zai gan shi a ƙasa. In ya clicking ɗin shi, zai kai shi inda zai ga passphrase ɗin shi. To daga ƙasa can, in ya ƙasa, zai gurin da aka sa private key. In ya clicking akan private key ɗin, za su ce masa ya sa password ɗin da ya ƙirƙira na MetaMask. Idan ya saka password ɗin, za su sama next, zai danna. Idan ya danna, zai holding wani ɗan madanni. In ya holding ɗin shi, idan ya gama cycling, zai buɗe mar private key.
Wato ya danna ya ɗan riƙe har ya gama wannan juyawan.
Eh, ya danna ya ɗan riƙe har ya gama juyawa. Idan babban waya ce ta kai version 10 ko 11, to za su ba shi dama su ce copy clipboard, zai kwafa kai tsaye. Idan kuma ba babbar waya ba ce, version 10 ce ko version 9, ba ta kai 10, 11
Irin namu dai haka na ƙanana, eh.
Eh, to ba za su samar ya kwafi ba, sai dai ya screenshot ko ya snapping da wata wayan, sai ya ba a hankali sai ya kwafe shi gaba ɗaya. Yauwa, in ya kwafe shi, zai iya zuwa ya saving a dukkanin gurin da yake tunanin zai iya zuwa ya je ya saving, saboda ko da ya manta passphrase ɗinsa, ko da a ce ya manta passphrase ɗinsa gaba ɗaya, kuma ya losing ɗin MetaMask ɗinsa gaba ɗaya, zai iya amfani da wannan private key ɗin akan wayar ɗan uwansa. In ya ɗora shi a kai, zai iya zuwa kuma ya dawo da passphrase ɗin nasa. Kaga wannan game da na gaya ma ya kunshe wallet ɗinka ne duka.
Sosai.
Private key ta hanyar sa ana iya samun passphrase idan ya bata. Da haka in kai amfani da private key ɗinka akan wallet ɗina, zan iya shiga in na ɗora account ɗinka account 2 na switching ya koma. To in na shiga kan setting, duk abin da yake kan Account 2 ɗin nan shine za a saka min akan setting ɗin nan. Ba na wani da wallet ɗin tawa bace tun asali. A'a, na wannan wadda na switching ɗin na mayar kai shi, yanzu information ɗin wallet ɗinsa ne akan setting ɗina, security and privacy ɗina nasa ne yanzu. Sannan idan na je, idan aka ce mu sa password, ba password ɗinsa zan yi amfani da shi na wancan MetaMask ɗin ba, a'a, MetaMask ɗina ce ai, password ɗina za a yi amfani da shi sai a buɗe private key ɗin nashi. Yau Allah ya sa yan uwana san suna gane bayanin.
Wato na so dama in maka wata tambaya ko da ƙarshe ne, amma yanzu bari in bijiro da tambayar. Me yasa Malam Bahaushe yana da hikiman ƙirƙiro suna wanda ya ga shi zai mishi sauƙin fahimta? Misali su wayannan passphrase ɗin, su wannan ki wane ne, su waye da sauransu. Me yasa to ba za ku iya ɗan ƙirƙiro sunan da gidadawa irin mu za mu iya saurin ganewa ba?
To ka san wani lokacin irin wannan turancin yadda yake din a bar shi a haka shine yafi sauƙi. Saboda yanzu in ka ce private key, zaka sha wahala kan ka samu sunan da aka same kai tsaye da Hausa.
Eh, ko da ma'ana. Misali in ka ce passphrase, sai ka ce ma mutum, kaga kamar akwai wallet, kamar in ka duba kamar na Pi ɗin nan, address wallet ɗinka, kaga shi ne kamar makwafin account number ai. In ka duba da kyau haka ne?
Eh.
Passphrase kuma kamar wani password ne haka. To ko da suna na ma'ana in kuka ba mutanen mu emu emu, za mu iya, mutum zai iya riƙewa. Za ka duba akwai wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, kuma suna da waya. In ka ce kai kira min ɗan gaya, gashi dai gyatuma ce bata, amma ana zuwa nan ba za ce ga nan ba na, saboda ta sa wani alama.
Gaskiya ne.
Kaga to gaskiya ku zauna ku mana nazari, tunda Allah ya ba ku fikira, ku zauna ku mana nazarin suna mai ma'ana wanda za mu iya riƙewa, gaskiya zai fi mana sauƙi.
Eh, insha Allah za a yi wannan nazari din. Kuma bayanan za su zo gaba ɗaya in full. Allah ya yarda akwai voice da nake shiryawa. Tsaya ka ji.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin ba da magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen ba da magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon suga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life.
Irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu.
Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
Ji ko baka ji ba?
Na'am.
In baka ji ba, tsaya ka ji.
Ok, to masha Allah.
Eh, insha Allah za ta zo zuwa gobe in Allah ya yarda.
To masha Allah, gobe Laraba kenan muna sa rai.
Eh, in Allah ya yarda gobe Laraba insha Allah rabbi.
Haka yake.
Ai kai nawa ne farf, ai kai ka san dai na ai dole turo maka wannan.
Insha Allah rabbi, muna fatan haka.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Da haka sannan muna ga wa sannan muna ƙara sanar da yan uwa cewa su kwantar da hankalinsu.
Yawa, ina jin ka, ina jin ka. Na'am.
Dukan wani mataki da ya kamata a samar wa ko dawo daraja an riga an samar masa ita. Shi arziki Allah Ubangiji yana jinkirin kawo wa bawa, amma da lokaci yayi in ya kawo masa za a yi ta mamaki ne. Allah ya fi ƙarfin a ce da wai dare ɗaya kan yi bature, a dare ɗaya har kan yi yakan yi duniyar sama gaba ɗayanta. Da haka price kar kowa ta da hankalin shi. Ko da mafi karanci a ce maka $1, $2 shine mafi ƙarancin da ko zai fito. Kar mutum ya gaggawar watsar da abin shi. Arziki ne Allah ya kawo maka yake nufin ka da shi.
Idan mutum ya watsar, to ya yi ma Allah butulci kuma yawa kansa mugunta. Dan yanzu abin da muke gani akan testnet kusan shine abin da ake hasashe zai zo akan mainnet.
Haka ne.
Yawa, kuma abin da yake kan testnet yanzu kowa yana iya gani, in yana da ko guda ɗaya zai gani wajen dala 6,000 ne da wani abu. Kuma wannan ba abu mamaki ba ne a duniyar crypto dan an samu coin ɗin da ya samu wannan. In dai mutum ya san me ko dawo, to ba zai mamaki ba dan an ci ko zai fito akan wannan price. Duk da ni bana magana akan price ma. Amma muna da kyakkyawan zaton cewa Allah da zai ba da alkhairin da duniya za ta yi mamaki.
Mai girma chairman Dangaya, tunda Allah ya ba ku ilimi akan wani abubuwa kuma kuna fahimtar da mu, gaskiya muna karuwa. Yaya, bari mu dan shifting kaɗan, amma duka dai cikin maudu'in ne na muna cikin maganar digital world ne. Ya maganar e-naira da kake ganin gwamnatin tarayya tana ta matsa mutane a yi ƙoƙari a e-naira, menene muhimmancin shiga talaka iri na irin masu kallon?
Eh, to bambancin ta ita ga talaka, e-naira tana da sauƙin transaction.
A muhimmancin ta.
Eh, shine ma yana daga cikin muhimmancin na ta yi.
Na'am.
Samar da sauƙin transaction, sabanin banki, wani lokacin kana son kai transfer da shi ma ba network. To ita e ne connecting ɗinta ne da blockchain. Da haka tana da saurin transaction sama da USSD ko kuma a ce application za ka yi amfani da shi na banki. Sannan kuma akwai less charge, babu caji mai yawa. Kuma a matakin farko ma kusan free ne ma. Eh, kafin a ce dai sun sa charges ɗin dai a yanzu, amma in ka transaction ma a yanzu ba a jan komai gaskiya. Don haka za ta taimaka wa talaka wurin samun sauƙi. Sannan kaman international transaction, in za ka yi wa ɗan uwanka, misali yana America yana karatu, ko yanzu kai babana misali ka yi tura ni Stanford na je na yi karatu misali, kana son tura mun kuɗi, idan banki za ka yi amfani da shi, akwai wasu charges da za a yi maka masu tarin yawa, wanda in 10,000 za ka tura ma, akalla sai ka sa 12,000 kafin ta isa gurina. Amma idan e naira ce, in na turo maka da wallet address ɗin ko kuma barcode ɗina, in kai scanning ko kai amfani da wallet address ɗin, kana turawa in minute zai je mini ba tare da an samu wani tsaiko ba.
To wato wannan wallet address din shirin makofin account number kenan.
Eh, shine makofin account number ka. Kaga sun yi amfani da e naira aka ce mata dama, tunda abin e ne shi ma kamar yadda muke amfani da wallet ɗin mu ta Pi da sauransu, da kai copy ɗin ta, kai pasting, ka tura, kai tsaye abin zai sauka a cikin a wallet ɗin mutum.
Ikon Allah.
Eh, da haka wannan yana daga amfani ga yan uwa. Sannan kuma shi kamar kaga banki yanzu baka iya tura mutum ₦10 ko 20 ko 30 haka. Amma e naira in kana iya tura mutum komai ƙarancin charges, komai ƙarancin abin da ka tura mutum, kana iya tura masa kuma ta shiga wallet ɗin shi.
₦5 ne zan tura mishi, in ma ₦3 ne zan tura. Masha
Eh, ita kanta kuma gwamnati da ta bata shirya promoting ɗinta bane gaskiya, shi yasa har yanzu ba karɓe ta ba. Eh, saboda da sun zo da sigar referral, sannan kuma referral ɗin ya zama a ce a mafi karanci in ka gayyaci mutum za a baka ₦200
To ai suna da referral ɗin ma, amma dai sun sa optional ne, ko ka yi ko kar ka yi.
Yawwa, daga kamar yadda muka san ƙasar mu tana iya bada komai don ta yi abin da take so. Ya kamata a ce CBN ta yi amfani da kuɗin da aka kashe, a ce an yi amfani da su gurin wayarwa da kan mutane. Misali a yanzu a ce duk mutum ɗaya in na gayyato ni Malam Umar za a bani ₦200, sannan shi ma za a bashi ₦200, kuma duka mu za mu iya cin amfanin ta a take. Da yanzu e naira ta gama yada Najeriya, amma babu yanda za in zauna sai ne mutum 10 sannan samu 500. Dan Najeriya ba zai wannan ba. Ba zai mai da hankali akan wannan ba, ₦50 ta mai kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma a lalace a ce 200 zai samu in yau in kai rijista za a baka 200, sannan wanda kai referring shi ma za a bashi 200. Ko da kati ya zai saka ko data zai siya, to wani zai iya ya kashe aikinsa wallahi ya wuni yana wa mutane rijista.
To ai wani irin ya kashe aiki bayan ga aiki ya samu, ko wani kai makana da 200 ko kana da 100.
Wato akwai hanyoyi da yawa wanda za a yi promoting ɗin e-naira, to amma gwamnati ta yi sanyi, tana ganin kamar mutane za su karɓa abin by force.
Ka san an ce Ka san an ce Ka san an ce mai ɗaki shi ya san da ruwa yake zama, kila gwamnatin tana da wata hikima na ta ne na ɓoye kila.
karɓa by force ba a san rai ba. abin ba zai samu yadda ya kamata ba. Eh, to ba mu sani ba, amma dai gaskiya kan ta yi promoting ɗinta ne ya zama kowa ya amshe ta, ba za su ta yiwu a cikin sauƙi kamar yadda suke tunani
To mu dai muna ƙoƙarin gaya mutanen mu kowa yayi kafin lokacin da za a zo gab kai ta nema baka samu, gara ka yi yanzu din ya zama yana cikin wayarka a ajiye. Mu shawarar muke wa mutane
gaskiya a yanzu duk dan mining dan gaske, to bana jin akwai wanda bai mallaki naira ba.
Masha Allah, ni ma na mallaka.
Eh, inda akwai dan gaske a ciki wanda da gaske ke yin abin, ba yana ganin kamar la ilaha illa wa la ilaha illa bane, abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. In dai ba mutum wannan ɓangaren yake ba, to zaka ga tabbas yana da e-naira da dukkanin abin da ya kamata ya mallaka na wannan online banking, online banks, duka mutane Musa da shi, irin su Ofe, Kuda Bank da sauransu.
Yanzu dan gata, bari mu bar Inera ya huta kafin mu karkare shirin. Bari mu koma ainihin fagen masoyinka, wato Pi Network kenan. Akwai lokacin da za a daina yin mining ne? Don mutane suna ta tambaya, to mu da bamu bi ba za mu iya yanzu? Mukan ce musu za ku iya, masana kun gaya mana cewa mutum zai iya rijista Pi yanzu.
Eh, sosai, har yanzu ana iya rajista. Har yanzu damar bata kare ga waɗanda aka yi don su ba, don wani abin an yi shi ne don talaka, don kuma ƙara haɓaka tattalin arzikin duniya. Kamar yadda mutane suke cewa ai kuɗin da Pi zai kawo babu su a duniya. Eh, dama sabon kuɗi na kirkira don a ƙara wa GDP din duniya yawa. Dama kuɗin ne an samar da shi, dama babu shi din, ana so a ƙara wa kuɗin duniya yawa ne dama. Da haka still har yanzu ana registration, mutum zai yi rajista, sai dai zai yi haƙuri, ba zai samu da yawa kamar yadda wanda suka fara daga farko suke samu da yawa ba.
Ire-iren ku kenan.
Eh, amma in yayi ƙoƙari yayi referral din mutane, ya seta security cycle din shi, yayi lock up, to zai iya samun shi ma ya dinga dan hauhawa, yana samu a hankali a hankali. Dan duk rintsi zai wahala fa ya wuce 2025 ana yin mining din shi, zai wahala ya wuce haka.
2025.
Zai wahala ya wuce haka.
Yanzu muna 2020.
Duk da dai ba mu san remaining balance din da yake cikin reserve din ba, amma dai tabbas abin ya kusa karewa.
To, alhamdulillah.
Yawa, kuma ana mai shirye-shirye masu tarin yawa, dan nan gaba muna sa ran ko da browsing za ka yi, sai dai ka sa Pi, sai kai stroke ɗin nan, ɗigo-ɗigon nan, sannan kai slash guda biyu.
To fa.
Maimakon a amfani da HTTPS. Muna fatan zai zama haka, kuma suna kan yi masa wannan shirin insha Allah.
Allah ya taimake mu. A ƙarshe, wannan sako kai da shi ga al'umma baki ɗaya?
To, sakonmu ga al'umma shine babu wata nasara da ake yi a rayuwa ta duniya ko ta lahira sai an bada abubuwa guda biyu. Dole ne sai ka bada lokacinka, kuma sai ka yi haƙuri. Wannan su ne matakan nasara a dukkanin rayuwa, ta addini ce ko ta duniya ce. Da haka da abin da aka ce maka zai zo ya tabbata, insha Allah zai zo ya tabbata. Kamar yadda mutanen duniya a yanzu biliyan 8 ne, amma duka duka wanda suka engage a cikin crypto space ba su mutum miliyan 425 ba. To kuma a hankali a hankali ana so ne kowa sai ya shiga. To kaga asabiquna al-awwaluna su ne masu riba.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, wanda suka fara shiga suka zo da wuri, to su ne za su fi amfana.
Gaskiya ne.
Daga sabanin lokacin da za a ce abin ya riga ya zama ruwan dare, kowa sai ya yi, kai kuma ka ce sannan za ka shiga, to lallai tabbas sun da zai ci jaɗa, kuma zai da na sanin me yasa a lokacin da ake mining din bai yi ba shi sai yanzu. To da inda mutum yana raye, dole sai ya amfani da wannan abubuwan ne, ko ya so ko ya sai ya amfani da su, direct ko indirect. Da ka gare ya shigo yanzu, ko ya yi su bai mai da hankali ba, amma zai mallaka. Amma in ya bari sai da aka ce komai ya zama ready, yanzu duniya ta yarda za a yi, za a karɓa, to gaskiya shi da kansa, kamar yadda Dr. Sani yake cewa, Allah ya saka mai da alkhairi, sai ya shiga daki ya sa bulala ya zana kai. To mu ba ma fatan a kai ga wannan lokacin. Mun fi so mutanen su zo shiga dumu dumu tun muna da lokacin da zamu ba su musu bayanan abubuwa. Dan daga lokacin da aka ce amarya ta zo, na ɗau waya za ta cika ga malam ban lokacin da ka ajiye waya.
Gaskiya
Ke to hajjaji rangen ki da ita ki ne.
Allah shi kyauta.
Ayyun babana.
To ciyaman, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin, amin, ni ma na gode.
To madalla. Ciyaman kenan na ainihin Pi Network na jihar Kano, wato Abubakar Danga, inda ya mana fashin baki tare da kuma ƙara mana bayanai dangane da wannan lamari da ainihin al'umma da dama ake jira a duniya. To muna fata Allah ya taimake mu. Muna ƙara jinjina ma ainihin group group na WhatsApp da Telegram da dai kuma sauransu, musamman ma waɗanda suke ƙoƙarin fahimtar da al'umma na arewa. Kaga zan ba da misali da shi Pi Pro Arewa wanda Dr. Sani ke jagoranta. Gaskiya tsare-tsaren da suke ƙoƙarin fitowa da shi zai taimaka ma mutanen arewa. Idan muke maganan arewa, muna maganan arewa ne. We are not talking about religion or tribe here, no, we are talking about arewa. Kamar yadda shi ya tsara, ko kuma kamar yadda suka tsara abubuwa, ba a kawo magana addini ko kabilanci, ana maganan arewa ne, kuma arewa ma is part of Nigeria. To yadda suke tsare-tsaren su, insha Allah rabbi, in Allah ya kai ga gaci, to zai kasance wata ran zaka waye gari ka shiga titi ko ka leka titi, ba za ka ga almajiri ko ɗaya ba. Yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren wayannan bayan Allah. To muna fata Allah ya taimake su, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Salisu Umar nake cewa muna godiya ga masu kallon channels ɗinmu, suna sharing ɗin ainihin videos ɗinmu. Wato sharing nan da kake yi ba ƙaramin taimaka mana kake yi ba, haka liking da kake yi da comment ɗin da kuke yi ta kowane ɓangare, ta WhatsApp ne, ta Facebook ne, don page ɗinmu na nan Salinga TV a nan Facebook, ko shi ka shiga kai liking, kai following, kai sharing, kai muna matuƙar maraba da haka, kuma muna jin daɗin hakan da kuke. Muna fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer.